الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato a nawa muke ga wata yau? Yau muna 19 ne ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 a 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 shekara 2022, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da wato karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi tasaddi lida'awatil anbiya lida'awatil mursalin wa aqibati dhalika, wanda insha Allah mutane kafin mu fara karatu sun ji maganan littafi, to muna fatar mutane za su ƙara haƙuri insha Allah. Wannan shine majalisi na nawa? Na tara ne ko? Kana da tabbas, Malam Muktar? To yauwa, na 10 ko? To wannan shine majalisi na 10 wanda mun fara magana akan abu na huɗu, shine hifzul jahi wal mansab wal mansib. Tsare matsayi da girma yana daga cikin abin da ke kawo ai ta ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya. A mun ɗauko maganan da Allah Maɗaukakin sarki ya hikaito maganar da Fir'auna i faɗa, wanda cikin Suratu Yunus muka tsaya muka yi dogon bayani akan wannan ƙadiyya ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yi magana akan ta, inda malam yake cewa: qala ta'ala hakiyan qawla fir'auna wa mala'ihi lamma ja'ahum Musa alayhi salam bil bayyinati qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takunu lakum al kibriya'u fil ardi wama nahnu lakuma bimu'minin. Wanda mun tsaya mun yi dogon bayani a satin da ya ainihin wato wuce. To a
Saka na kuna suke ba.
Gaba ta gaba da za mu tashi shine gaba ta gaba da za mu tashi: wadhalika anna qulubahum muta'alliqatun bil jahi. Wannan ya faru saboda zuciyarsu ta ratayu da samun matsayi. Ka san kullun yadda kake haka kake wa mutane hukunci. Wannan yasa ai kaga shedan bai iya nasara wajen fitar da Annabi Adam sai da irantse masa da Allah. Saboda in kai mutumin kirki ne, baka iya mutane rantsuwa da Allah akan ƙarya. In wani ya zo ko ƙarya yake, in ya rantse da Allah yadda za ka yi. Idan kuma kai mutumin banza ne, ka saba rantsuwa da Allah akan ƙarya, to ko mutumin kirki ya zo ya rantse da Allah ɗin, kai kuma ba za ka yadda ba. So lokacin duk da kai kake yin abu don irin wannan abu, to sai ka ɗauka to kuma kowa ma haka yake. Shi yasa lokacin da ya zamanto su ba su da wani hammu sai su kara matsayinsu da girmansu. Shi yasa da Annabi Musa da Haruna ya zo, sai suka musu wannan hukuncin cewa ai ba komai yasa kuka tashi kuke wannan da'awar ta annabta ba, kawai kuma girma kuke nema. Dan haka fanadahat bima fiha, sai suka wato bubbugar da abin da ke cikin zukatansu. Walau kanat muta'alliqatan billahi wal yawmil akhir, da a ce zuciyar tara ta yi da Allah da ranar lahira, La'az'anu lil haqqi wa radu bihi, da sun jawo zuwa ga gaskiya, da sun yadda da gaskiya. Wala ma ramau Musa bima ramauhu bihi, da ba su jefa annabi Musa da abin da suka jefe shi da shi ba. Mu ma yanzu me ba a faɗa? Komai sai an faɗa. An fahimta ai. Na sha faɗa wa mutane, na ce kakka damu, wallahi ko mutane sun ba da shaida a duniya kai mutumin kirki ne, in a wajen Allah ba haka ba ne, to akwai matsala. Duk duniya kuma ta taru ta ce kai mutumin banza ne, in a gurin Allah mutumin kirki ne kai, wallahi shi da su ba abin da za ta ma. So shi yasa na ce kar mutum ya damu da wai sai ya gamsar da mutane shi na Allah ne. Ka rabu da su, ka yi ƙoƙari shi Allah ɗin ya gamsu kai nashi ne. In shi ya gamsu kai nashi ne, an gama. In mutane ne suka gamsu kai nashi ne, shi bai gamsu kai nashi ba ne, kana da matsala. To shine yake cewa walakin sai dai kullu ina'in billadhi fihi yandahu, kowane ƙwarya abin da ke cikin sa shi yake bubbugarwa ai, ko kuwa kowace ƙwarya abin da ke cikin ta shi take bubbugarwa, ita ce ka'ida. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi ma'arad hadithihi, Ibn al-Qayyim ya faɗa lokacin da yake bujuro da zancensa anil Fatihati wa ihtimaliha ala shafa'ataini, da abin da ta kunsa akan ceto guda biyu, a wannan littafin nashi Madarijis Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To malam da ya tashi bai kawo maganar duka ba, sai ni ɗauko Madarijis Salikina ɗin in karanto abin da al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa ciki. A wannan bugun a shafi na 58, a fasali da ya kawo faslun fi bayan ihtimalil Fatihati. Asalin wannan littafin al-Imam al-Isma'il al-Harawi shi yayi Manazil Sa'irina. Ibn al-Qayyim ya zo ya ɗauke shi, kuma sufi ne fa, ya yi masa sharhi, ya sa masa Madarijis Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To haka yake kawo abubuwa. To shine a nan gurin da ya zo yake ta faslin fi bayan ihtimalil Fatihati, fasalin da zai yi magana akan abin da suratul Fatiha ta kunsa ala shifa aini, akan waraka guda biyu, shifa'il qulubi wa shifa'il abdan, waraka ta zuciya sannan da waraka ta gangar jiki. Qur'ani da Allah ya saukar da shi ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un. To daga cikin dalilai guda bakwai da yasa Allah ya saukar da Qur'ani, dan a nemi magani da shi ne, domin akwai cutar da in ta kama ɗan adam wallahi ba maganinta sai dai littafin Allah kawai. Wannan yana ciki. Fa amma ihtimaluha, amma abin da ta kunsa ala shifa'il qulubi, akan warakar cuta, fa inna hashtamalat alaihi atamma ihtimali. Suratul Fatiha ta ƙunshi abin da ke warkar da cutar zuciya mafi cikar kunsa. Fa inna madaral ilal qulubi, abin da ya shafi illoli na rashin lafiya, wa asqamiha, da rashin lafiya ta, ala aslaini, asli ne guda biyu. Ibn al-Qayyim ya ce fasadul ilmi, lalacewar ilimi, sannan wa fasadul qasd, da kuma lalacewar manufa. Ilimi ya lalace ko manufa ta lalace. Yin aikin addini babu ilimi matsala ne, yin samun karatu babu nufin Allah da shi matsala ne. Shi yasa ya ce fasadul ilmi wa fasadul qasdi, lalacewar ilimi da lalacewar manufa. Wa ya tarattabu alaihima da'ani, to daga nan ne sai cututtuka guda biyu sai su jerantu, qatilatani, cututtukan masu kisa kuma. Sai ya ce wa huma dalalu wal gadbu, su ne bata da fushi. Faddalalu, shi fushi, inda Ibn al-Qayyim ya ce natijatu fasadil ilmi, natija ne, sakamako ne na lalacewar ilimi. Wal gadbu, shi kuma fushi, natijatu fasadil qasdi, natija ne na lalacewar zuciya. Shi yasa kullum ka dinga yin fushi idan an taba Allah da manzon Allah sama da in kana fushi in an taba ka. Nana Aisha ta faɗa, ta ce annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da ike bai taɓa ɗaukar mataki ba in an masa abu. Duk abin da kai wa annabi sai ya kau da kai kamar bai ganka bai ƙyale ka.
Sai dai in an keta alfarmar Allah. To lokacin da duk aka ce an keta alfarmar Allah, to lokacin ne wani lokaci in annabi ya tashi zai magana, yanayin sifarsa ma sai ta canza, saboda an shiga hurumin Allah. To sanda annabi ya damu da janibin da ya damu Allah da addinin Allah, sai Allah ya damu da annabi sama da kowa. To mu kuma sai muka dawo kowa kawai mutuncinsa da kansa yake ƙoƙarin ya kare, ba abin da ya shafi janibin addini ba. Shi yasa gashi nan Allah ya haɗa mu da buhun masara, yau ka kada shi, gobe ya kada kai, ji ba a zabar gadi, haka ake. Sai yake cewa wa hadanil maradani, wa'annan rashin lafiyan guda biyu kuma milaku amradil qulubi jami'iha, su suke mallakar cututtukan rashin lafiya na zuciya gaba ɗaya. Sai ya ce fa hidayatus sirat mustaqim, wato shiriya na tafarki madaidaici da kake roƙa, ta tadammanu shifa'a, ya ƙunshi waraka min mardid dalali, Allah ya saka kuɓuta daga rashin lafiya na ɓata. Sai ya ce walidhalika, saboda wannan ne kana su'alu hadhihi alhidaya, roƙon da kake ma Allah a sallah a raka'a 17 akan wannan, wato a shiriyar afara da du'a'in, sai zamanto shine mafi zama wajibin kowace addu'a ala kulli abdin, akan kowane bawa. Saboda ai hadisi ya tabbata cikin Muslim, hadisul qudusi, annabi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Ku duba irin fadancin da ake kafin a zo sallah, sai an kira sallah, a zo iqama, in an gama sanda mamu da liman kowa zai daga hannu ya takbiratul ihram, sai ka ɗauki duniya ka sanya ta wara a zaharika, a bayan hannunka haka, kai watsi da ita, kace yanzu ba wanda yake da girma a gabanka in ba Allah ba. Da fashi ake shiga sallah. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sai ce hamidani abdi, bawa na ya gode. In ka ce arrahmanir rahim, sai ce asna alayya abdi, bawa na yi yabo gare ni. Idan ka ce maliki yawmiddin, Allah sai ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni, a wata ruwayan ya mai da al'amari zuwa gare ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce to hazali, wannan dama nawa ne, wali abdi ma sa'ala, shi kuma bawa na ina da abin da zai roƙe ni. Idan Allah yanda aka shiga cikin halin ha'ula'in nan, da an ce yanzu a nan gurin an ba kowa dama, idan Allah ya ce hazali, da ka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wannan nawa ne, bawa na kuma duk abin da zai roƙa zan mai. Sai Allah bai ɗora ɗan adam akan abin da ya kamata a roƙa ba, sai aka ce to an baka dama ka roƙi da abin da kake so. Yanzu wani kuna ganin ba daloli zai roƙa ba kuwa? To nan ka gane cewa babu wani abu da ya kai wannan abun muhimmanci, shi yasa Allah bai kyala ɗan adam zaɓa da kanshi ba, kawai sai ya ɗora kai ce to ga abin da ya kamata ka ce, shine ihdinas siratal mustaqim. To shine yake cewa li hada kana su'alu hadhihi alhidaya, roƙon wannan shiriyar da kake yi, afara da du'a'in, ita ce addu'ar da tafi zama farilla ala kulli abdin, akan kowane bawa, wa aujabahu alaihi kulla yawmin wa lailatin fi kulli salatin, sannan shine mafi zama wajibi gare shi a kowane dare da kowane wuni a cikin kowace sallah, li shiddati darurati wa faqatihi ila alhidayati almatluba, saboda tsananin buƙatuwar da kake da shi wajen kana neman wannan shiriyar. Sai ya ce wala yaqumu ghayru hadha as-su'ali maqamahu, babu abin da zaka kawo a duniya ka sa a makwafin abin da ya kamata a roƙa a nan gurin sama da wannan abu. Shi yasa Allah bai bar ɗan adam roƙa da kanshi ba. Sai ya ce wata haqquq bi iyyaka na'budu. An fahimta yi wanda kun akwai littafi a hannunsu, na riga na ji inda yake karantuwa daga littafi. Sai ya ce wata haqquq bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, abin da ya shafi tabbatarwa wajen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ilman wa ma'arifatan, wajen ilimi da sani, wa amalan wa halan, da aiki da kuma hali, ya tadammanu shifa'a min mardu fasadil qalbi wal qasdi, ya ƙunshi waraka daga rashin lafiya na lalacewar zuciya da kuma manufa. Sai ce fa inna fasadal qasdi, lalacewar manufa, ya ta'allaqu bil ghayati wal wasa'il, yana ratayuwa da gaya ne da kuma wasa'il. Yanzu menene manufar kawo mu duniya? Don mu bauta ma Allah ko? Da abin da ke cikin duniya don me Allah ya sanya shi? Don mu bauta ma Allah. Kenan abin da ke cikin duniya wasila ne, lahira ita cewa gaya. To wannan yakan dawo duniyar ta lalace, lahirar ma ta yi ta lalace. Sai ce faman talaba gayatan, wanda ya nemi makura lahira kenan, munqati'atan mudmahillatan faniyatan, wanda ya nemi duniya ta zama ita ce makurar abin da yake nema, mai darkakiwa mai karewa, wa tawassala ilaiha bi anwa'il wasa'ili, sannan i tawassuli da ita da nau'i nau'i na abin da ake neman tawassuli, almuwassilati ilaiha, wanda ake saduwa zuwa gare ta, sai ce kana kila nau'ai qasdihi fasidan, sai zaman to shi dukkan wato nau'in manufofinsa guda biyun nasa ɓatattu ne. Sai ya ce wa hada sha'anu kullu man kana ghayatu matlubihi ghayra Allah. Wannan shine ya ce sha'anin duk wanda ya kasance ƙarshen abin da kake nema in ba Allah ba ne, wa ubudiyyatihi, da kuma abin da yake bauta, minal mushrikin, daga cikin mushrikai. Sai ya ce wa muttabi'i shahawati, sannan mai bibiyar sha'awa ne, alladhina la gayata lahum wara'aha, wanda dama su ba su da wata makura in ba bayan wannan ba. Akwai wanda sun mayar da rayuwarsu yanzu yadda ka san dabbobin da Allah ya ce walladhina kafaru yatamatta'una kama ta'kulul an'amu, ko walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu, za su ci su sha kamar yadda dabbobi suke ci, ba su da wani hamu a rayuwarsu, maganan Allah oho, a rayuwarsu ba su da wannan. Sai yake cewa to wa ashabin riyasati, ma'abuta shugabanci, almuttabi'ina, waɗanda suke bi, li iqamati riyasatihim, wajen tsayar da shugabancin su kai, bi ayyi tariqin kana, ta kowace hanya, min haqqin aw batili. Mutum yana neman shugabanci, kawai abin da ya dame shi shugabancin da yake nema yaya za a iya tabbata, ta hanyar gaskiya ko ta hanyar ɓanna. Sai ya ce fa in ja alhaqqu, tunda shi manufarsa kawai shugabancin ya sa gaba, yana nema ta kowane hali, sawa'un a addini ne. Za ku yi mamaki fa wani abin har a addini yadda ake, wallahi yadda ko ga 'yan siyasan nan na yi, wallahi wani abin haka ake yin sa da rigar addini. Kaga wani saboda ɗan wane ne za a zo a yi abin nan na limanci, ya san ɗansa bai cancanta ya limanci mutane ba, sai ya ce to, sai ya kira wanda za su yi interview, sai ya ba su kuɗi, sai ya ce aje. Sai ka ga an interview, sai a ce maka ya ci, sai ka yi mamaki ka ce to ai wane ya ji ya aka yi bai ci ba, wane ma ya ji ya aka yi ya faɗi, wallahi shegiyar aka yi, an bi ta ƙarƙashin ƙasa shi ma. Wannan ba addini fa akwai masu yin haka ba, a addini akwai masu yin haka. Ko masallacin da aka zo wai za ba ni limanci sai an min interview, na ce haba, ayan dai ba ku yadda mustawan karatu na ya kai ba a bani limanci sai an min interview, ba na so. So irin wannan za a shirya da gangan dan a wulaƙanta ka. Shi kan shi mai jarabawan ya san ƙarya yake, bai kai ya ma jarabawa, amma saboda an shirya wani abu sai ya ce ai nan aka zo aka mai jarabawa akan kaza, bai ce ba, kuma wallahi da gangan iya shege ne aka shirya, wallahi wallahi ana yin haka. To shine sai yake cewa wato fa idza jaa al-haqqu mu'aridan fi tariqi riyasatihim, idan gaskiya ya zo ta hanyar da suke neman wani abu na shugabanci, ta hanuhu wa dasuhu, a wannan lokacin sai su kakkarya wannan abin da izo na gaskiya, sai su tattaka shi. An fahimta yi? Bi arjulihim, da kafarsu, dan yanzu abin da ya zo na gaskiya ya ci karo da manufarsu na matsayin da suke so su samu. Sai ya ce fa in ajazu, in suka gajiya, an zalika, akan wannan, dafa'uhu daf'a sa'iri, sai su tunkuɗe gaskiyar tunkuɗewa irin na mai tumɓikewa. Fa in ajazu an zalika, in suka gajiya, habasuhu fi tariqi, sai su tsara gaskiyar akan hanya. Wa hadu anhu ila tariqin ukhra, sai su karkace zuwa ga wata hanya ta daban. Wa hum musta'idduna, kuma zaka ga suna tattali ne li daf'ihi, sai sun tunkuɗa wannan abun, bi hasbil imkani, gwargwadon yadda za su iya. Fa idza lam yajidu minhu buddun, idan ya zamanto ba makawa, a atauhu sikkata wal khutbata. Naku wanda suke da littafi a hannunku zaka ga sun sa a atau as-sikkata. Haka ne malabu? Haka ne? To a nuskan abin da yake a atauhu ne, domin a ata yana ta'addanci ga maf'ulun bihi guda biyu. Hudin shine fi mahalli nasib maf'ulun bihi awwal, as-sikkata shine mai maf'ulun bihi sani. So wannan kuskure ne na madaba'a aka samu a nan gurin. An fahimta? A atauhu akwai ha'un a gurin, sai su bashi ainihin wato as-sikka. Shine za ku ga a nan ƙasa sai ce qala Muhammad, qala al-muhaqqiq Muhammad Hamid al-Faqih rahimahullah, ya ce as-sikkatu al-muradu minha al-ism wa shi'ar. Sai su ɗauki wani take sai su ba wannan abu. Yudrabu alal nuqud, yake cewa take ne da ake buga misali da shi akan kuɗi. Wa yuqsadu bidhalika, ana nufi akan wannan, ma kana alaihi al-khulafa'u fi waqtihi, abin da khalifofi suke kai akan wancan lokacin. Idan lam yakul lahum min al-khilafa illa suwar, in ya zamanto ba su da wani abu na khilafa sai sura shugabancin. Amma al-hukm an-nafidh fil umurihim fal ghairihim, amma hukunci nazartarwa ga wasansu ne, sai a tito a atauhu as-sikkata wal khutbata wa azaluhu, sannan sai sun kawar da shi an tasarrufi wal hukm wat tanfiz, akan hukunci da sarrafa hukuncin da zartarwa. Har ya zo inda yake cewa ila an ƙala ku, har inda yake cewa a littafi kenan, sai yake cewa in ja alhaqqu nasiran lahum, a ci gaba da magana Ibn Qayyim, in gaskiyar ta zo za ta taimake su. Wa kana lahum salu bihi wa jalu wa atau ilaihi mus'inina, to sai ya zamanto yanzu sai su dawo sai su karɓi gaskiyar, li'annahu la li'annahu haqqun, ba wai dan gaskiya bace. Yanzu kamar nasoshin da ake kawa a ce ai wa shugabanni biyayya, a girmama su, a mutunta su, ai ba shugaban da idan ya ji wannan ba zai yi na'am da wa'annan nasoshin ba. Haka ne? Suna yadda da su wasu ba wai dan nasoshin sun gamsu cewa mai ba gaskiya ne, sai dan ya dace da buƙatar su. Shi yasa irin su Sa'idu Mai Kwano na Zamfara, in lokaci yayi sai na hau kansa. A daidai lokacin da kuma nassoshin da suka zo suke kwankwasa kan shugabanni azzalimai, ba za ka taɓa jin su a bakinsu ba. Da yake mara adalci ne, bai da insafi. Wannan yaron da ya zo, ba wani malami a ƙasar nan da ya ce abin da ya faɗa wa mata shugaban ƙasa ya yi daidai. Kowa ya ce bai kyauta ba. Amma kawai ya je huɗu ba fa su kutum, wai wannan yaron suwaye suka koya mai? Sai ya ɗauko laifin sai ya jibgawa malaman addini, sai ya ce wai daga gurin malaman addini ya koya. To shi yasa daga ƙarshe inda lokaci sai na bashi amsa. Yanzu ba ga wannan ba, Ado Doguwa kwanan nan na Kano, Alasan Ado Doguwa yana faɗa cewa duk wanda bai zaɓi jam'iyyarsa ba sai sun ci kaza kaza nashi. Ba ka yi faɗa ma? A tambayi Sa'idu Mai Kwano, waye ya koya ma Ado Doguwa? Ai shugaba ne. Kuma a gurinku ba kun ce da abin da shugaba ya yi ba ba a fito a yi magana. A gurinku alla'anul mu'ayyan haramun ne. Kwanan nan wani shugaban, wani gwamnan ya fito ya ayyana wani sunan wasu mutane, ya ce da wane da wane da wane Allah ya yi ne musu albarka. Su a gurinsu inda ta'amuli ma'al ulama'i khawarij, in za su yi ta'amuli da malamai khawarij, idan za su yi ta'amuli da shugabanni murji'a. Yanzu kwanan nan, ba kwanan nan Wannan ministan ba a hadisi riƙa ya fito yana faɗa cewa suna da kuɗi, suna da kayan masarufi, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Lala kuɗin da suke da shi da kayan masarufi ba kamata ya yi ba su taimaki mutane kafin wannan lokacin, dan ahsin ilan nasu tasta'abid qulubahum. Haka wannan yake faɗa, fatala masta'abada al-insana isanu. Inda sun wa mutane abin da ya dace lokaci ya ba sai sun ce mutane su zo su goya musu baya ba. Duk wannan fa a fili ake fitowa a faɗa ba. To wai a wajen irin su Sa'idu mai kwano, in an faɗi wannan sai ya zo ya ce kuma wai malaman addini ne suka koya ma shugabannin wannan, saboda tsabar kin Allah. To shine yake cewa la li annahu haqqun bal li muwafaqatihi gardahu, saboda ya dace da manufarsu wa ahwa'ahum da san zuciyarsu wa intisarihim bihi, kuma abin zai taimake su. Sai ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. In ka ce ku zo da Allah da Annabi su hukunci tsakaninku, ya ce sai ka ga wani ɓangare suna kau da kai. Amma wa in yakul lahumul haqqu, in su suke da gaskiya akan abu, ya atu ilaihi mus'inin, sai su zo abin suna gaugawa. Ma'ana in nasi bai dace da manufarsu ba sai su kau da kai, in ya dace da manufarsu sai su taho da gudu. Allah sai ya ce a fi qulubihim maradun amir tabu, a zuciyarsu akwai rashin lafiya ne ko suna kokonto, am yakhafuna ko suna jin tsoro, am yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, Allah da manzon Allah za su zalunce su ne. Sai ce bal ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimai. Sai ya ce ila an qala, sai ya ce wal maqsudu, manufa dai, anna qasda haula'i fasidun fi gayatihim wa wasailihim, manufa wa'annan ɓatacciya ce a cikin gayarsu, maƙurarsu da kuma wasilarsu, in ji Ibn al-Qayyim. Wannan iya maganar da yake nan, amma magana ce ishin fiɗata a babin gabaki ɗaya wanda yake da alaƙa da wannan babu, shi yasa na ɗauko littafin wannan kenan. To shine malam sai yake cewa qad hafiza lana tarihu, tarihi ya kiyaye mana amsilatan kathiratan, misalai masu yawa, li aqwamin kanu yatashaddaquna bil haqqi, ga wasu mutane da zaka ga kaman suna ƙoƙarin riko da gaskiya. Falamma stabanat lahum al-amr, lokacin da al'amari i bayyana gare su, wa hazu ala a'lal manasib, suka zo suka samu babban matsayi. Mutum ne zaka ga da kuna tare da shi, da shi ake harkokin addini, ko kuwa kanu awwala aduwwin lil haqqi, sai kaga kuma shine farkon wanda da shi za a fara faɗa da gaskiya. Nawa ne yanzu suka zo suka ce mana za su je su shiga harkar nan dan addini, da suka je suka shiga ba abin da suka tsina nama addini, bal ma hasali in za a cuci addini da masu addini sai an haɗa kai da su. Sai ce ai mu ma ustazai ne, ayan nan da hadisin nan fa mun iya jafa, mu zai nuna wa karatu bayan da tare muke wa'azi da shi, kaza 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 kaza. Wa muharibul lahu, sai kaga ya dawo yana yaƙar wannan mai gaskiyar. Me yasa? Hifzan lil jahi wal mansibi, yana ƙoƙarin sai ya tsare mai matsayinsa da wata kujera tasa. Yanzu duk wanda aka ɗauko shi a gwamnati aka ba shi wani abu, sanda shi ya kama wannan layin, ku kuna karantarwa, maimakon in abu ya taso na gaskiya in ka faɗa ya san gaskiya ne, ya faɗa ma wanda suke tare da su, to ranka ɗaya abin nan fa gaskiya ne, inda yadda za a yi a gyara. To yanzu kujerarsa zai dawo yana tunanin kare ta ta kowane hali. Ko in ma sharri za a kulla ma, to sai haɗu da shi a kulla ma sharri. Haka za a yi. Wannan karatun da ko ga muna yi da izinin Allah, ba abin da zai raba mu da karatu mu kan da izinin Allah, hatta ya qadi Allahu amran kana maf'ula, da izinin Allah. To wannan shine. Wannan muna da misalai da yawa. Yawa, in na ga dama ma in kira suna sai in ce maka wallahi akwai wani da wani da inna kunna ma'ahu, suna tare da mu, da aka kira su aka ba su kaza aka ba su kaza, tunda suka yi gaba shikenan. Ka gani? Ba abin da zaka nuna an yi wa addini ta hannunsu, babu.
Kuma in kayi magana, su za su fara against ɗinka, saboda suna kan wata kujera, gwamnati na yi da su. Sai su nuna maka ai su ma ustazai ne, sun yi karatu, su ma suna iya jan aya, suna iya jan wa, suna iya jan hadisi. Haka za su za ta ƙare. Ai Bahaushe ya yi magana da ya ce talaka mai ganin iyaka sarki. A yanzu ba kaman jiya ba ne waɗannan suka hau shekara 8, yanzu ba gashi ana lissafi ba, saura wata nawa? Ai ko wata 8 bai kai ba yanzu ko da zaɓen da sauka da kome. Eh to, Allah ya sa mu dace. Khamisan, nabiyar al'asabiyatu al-maqita. Idan an ce al'asabiyya, shine irtibatuhu ko shiddatu irtibatihi bi ahlihi. Kana da wasu jama'a, ya zamanto ka yi tsananin ratayuwa da su da kuma taimakon su akan kowane irin abu da suke kai, mai kyau ko mara kyau. Wanda shine abin da Laraba suke kai kafin zuwan musulunci. Balarabe zai ga ana faɗa da ɗan uwan shi Balarabe, ba zai tambaya ba me ya faru, sai ya shiga a ta yi da shi, sai an gama sannan ya tambaya wai me ya faru ne ma tukuna. Asabiya kenan, shine asabiya. To da ka in ɗan ɓangaren mu ne, in ya zo da rashin gaskiya, gaskiya ce. In ɗan ɓangaren mu ne, ko shi ne bai da gaskiya, to shi yake da gaskiya, kuma duk bala'in da za a yi sai mun ba shi kariya. Shi ne asabiya. To kakka lizimta wa kanka wannan. Wani in yana ɗan izala ya je ɗauko wani abu wanda ba na gaskiya ba ne, kakka kulli kuna ƙungiya ɗaya ka ce wai dole duk abin da ɗan ƙungiyar ku yayi ko na rashin gaskiya ne sai ka kare shi. Abin da wani wanda ba ɗan ƙungiyar ku ba ko na gaskiya ne sai ka kishiyanci abin, kakkai haka. Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu huwa aqrabu littaqwa, da kuma wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Ka je ka duba suratul nisa'i, zaka ga tun daga inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala taqum. Ayoyi ne suka sauka, aya wajen 10 wani abu, ana kariya akan haƙƙin wani mutum wanda ba musulmi ba akan wani wanda ya da'awar musulunci ya cuce shi. To ba haka addinin musulunci yake ba. So shi yasa kullum nake cewa akwai bambanci tsakanin malami ɗan jam'iyya da wanda ba ɗan jam'iyya ba. Ko kuwa yau wani na buga fasta na shiga takara ina neman wata kujera, to a ƙa'idar siyasa ɗan jam'iyya ta fa ba duk lalacewar shi ya fi alheri akan wanda ba ɗan jam'iyya ta ba duk alherin shi. To mu kuma kaga addini ba haka ba ne. Ɗan jam'iyyar ka idan lalatacce ne, mutumin banza, to gara ɗan wata jam'iyyar mutumin kirki. Ita ce ƙa'ida, ko kuwa? So in wani ɗan jam'iyya ya zo ya ce a zaɓi jam'iyyarsa tun daga alifin har zuwa ya'un, kaga shi ɗan jam'iyya ne. Amma mu masu addini bai kamata mu ari wannan yaran ba, mace a yi wa tun daga alifin har zuwa a mutanen kirkin kowane ɓangare muna da alaƙa da su, mutanen banzan ba ruwanmu da su, ba abin da ya dame mu da su, kowa ya harkar gidansu. Yawwa, mu ma mu harkar gidanmu. To wannan shine wahiya anwa, wannan ta'assufancin nau'i nau'i ne. Faminha, daga ciki, ma yakunu lil millati wad din wal mazhab. Akwai abin da zai kasance a akan wata hanya ko addini ko wata mazhaba, walau kana batilan, koda ko wannan abin banna ne, mutum zai tsaya akan shi. Qala ta'ala, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu, yahudu ba zai taɓa yadda da kai ba, walan nasara, haka nan nasara, hatta tattabi'a millatahu. Nan gurin me za mu fassara shi da milla? Addini. Ka taɓa ganin wani Yahudi a Najeriya yana kira zuwa shiga addinin shi? Kuma Allah ya ce hatta tattabi'a millatahu. Ko ka taɓa gani? Din Najeriya wa ka sani Yahudi?
Ai shi ya ga alfarma ya maka.
Eh, shi bai Yahudi asali dama ba ma kira yake a zuwa shiga addininsa ba. Nan abin da ake nufi hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi abin da suke kai na lalacewa, hanya abin da suka kirkira wanda suka san na lalacewa ne, wanda za ka rabu da Allah ko da baka shigo addininsu ba, to ba za su taɓa amince maka ba sai ka dawo ka bi wannan abu.
Yasa kaga Allah ya ce wa annabi qul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa annabi wala in ataita alladhina utul kitaba, wa'annan wa'anda aka ba su littafi, inda zaka zo musu bi kulli ayatin, da kowane irin aya. Allah ya ce mattabi'u qiblatak, ma tabi'u qiblatak, ba za su ba hanyar da kai, ba za su ba alqiblarka ba, tunda ai asali maganan alqibla ne ake kai. Annabi ya ji yana kallon Baitul Maqdis wata 10 sha wajen bakwai. A lokacin da yake kallon Baitul Maqdis wata 17 ɗin nan, annabi ya fi so ya kalli Ka'aba. Yana kallon ta, Allah yana cewa qad nara taqallubu wajhika fis sama'i, muna kallon yadda kullum kake kallon sama, kana jiran yaushe wahayi zai zo a baka umarni ka bar kallon wannan alƙiblan ka koma kan alƙiblar da kake so. Allah sai ya ce falalwan yalnaka qiblatan, za mu juyar da kai akan alƙiblar da ka yadda da ita. Kafin ya faɗi wannan sai da Allah ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi, da sannu tabbas nan gaba wallahi wasu wawaye cikin mutane sai sun ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Me yasa musulmi suka juya daga kan alƙiblar da suke suka koma kallon wata alƙibla? Allah sai ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ai gabas da yamma na waye? Ƙabar da yake kallo dama ta Allah ce, shi ya ce a kalli can, sai ya ce a bari a kalli nan, shi ya ce a bari a dawo nan. Shi yasa sai ya ce ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya ku al'ummar da tafi kowace al'umma, litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sai ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ba komai dama muka ɗauki wannan alƙiblan muka sa ba, jarrabawa ce, illa lina alama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, sai dan mu san waye zai ba annabi waye zai kibin sa. Allah ya ce wa in kanat da kabiratan illa alal ladina hadallah. Ko da yake wannan matsalar tana da girma sai ga wanda Allah ya shirye shi. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. To da ya gama shine sai ya ce ƙarshe wala in wallahi wa'annan mutanen duk dalilin da zaka zo da shi ma tabi'u qiblatak, wallahi ba za su bi alqiblatka ba. Annabi ba ke faɗa maka ba. Ga wata jama'a Allah ya ce wallahi ko me zaka zo da shi, duk sanda ka ce wai kana abu ne mutane kake so su gamsu, kana da aiki, wallahi kana da aiki, ka bari dai Allah in ya ga dama ya gamsar da su sa gamsu. A shikenan. Wa qala ta'ala hakiyan, Allah ya hikaito qawla ta'ifatin min ahli alkitabi, maganan wani ɓangare na Ahlul kitabi li bani jinsihim, daga ƴaƴan jinsin su, sun ce wala tu'minu, ba kakku amincewa kowa illa liman tabi addinakum, sai wanda ke kan addinin ku. Wa minha, na daga ciki ma yakunu lil irqi wal jinsi, akwai wanda zai kasance na ɓangaren jijiya da jinsi. Kaga wancan akan abin da mutane suke kai na wata hanya, to akwai kuma mu dawo jinsin mu, in mu Hausawa ne to mu Hausawa ne, in mu Fulani ne mu wa, in mu Yarbawa ne Yarbawa ne, duk wanda ba mu ba to bai da kima. Ka qaulil Yahudi wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne masoya Allah, mu ne ƴaƴan Allah ma. Ba shi yasa Allah ya ce qul fa lima yu'adhibukum bi dhunubikum ba? Don haka ne me yasa in kun man laifi yake muku azaba? Me yasa? Ba wani gurin ma cewa suka yi laisa alaina fil ummiyina sabilun ba, wayan sun ci kuɗin wanda yake ba Yahudi ba, saboda tunda su Yahudawa ne to sun ci bilis, ko lahira aka je ba abin da zai faru. Inda akwai kabilun da zaka ji suna da cewa ai Makka ma suna da rabo a can, wai asali daga Makka suke, suna da rabo a can. Wa za'amil yahud, da kuma rayawan Yahuda ce annahum sha'abullahi al-Mukhtar, wai su ne wato mutanen Allah zaɓaɓɓu. Yahudu ba ka dibi lalace wannan tasu ba. Wa annahum awliya'ullahi awliya'u lillahi min dukai, su ne ma waliyan Allah. Ba yana cikin da'awar ba cewa sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai su, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. A wani gurin Allah cewa ya qul in kana lakum ad-dar al-akhirah inda Allah khalisatan min dunin nasi. In dai kun ce aljanna ta wai ka jama aljanna ta su ce su su kadai.
Banda su duk duniya inda kai ba Yahude ba ne aka ji, kaga rigima ake, su wayannan su ce tasu ce, wayannan ma ce tasu ce. Kaga suka zo nan suka yi da'awa aljanna, da yake da'awa ce ta fi girma, sai Allah ya ce walan yatamannawnahu abadan. Anan da suka yi da'awar cewa su waliye ne, Allah sai ya ce wala yatamannawnahu abadan, har abada ko ba za ku gurin mutuwa ba. Fahamalahum dhalika alal hasadi. To lokacin da duk kake ganin kai ne, ‘ya'yan jinsin ka da ƙabilar ka da mutanen ka ne kaɗai ya kamata su zama kaza, shi kuma tsarin Allah ba haka yake ba, ko kuwa? To sai hasada sai ta taso, wal baghi, sai zalunci, wa raddil haqqi wa mu'adatihi, sai kin gaskiya, sai kuma mayar da gaskiya in an faɗe ta, saboda kana ganin wanda ya faɗe ta bai isa ba. Ita ce babban matsala. Shi yasa kaga musulunci da ya taho da tsari sai ce babu ruwan shi da magana jinsin da mutum ya fito. Inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, la fadla li arabiyyin ala ajamin wala ajamin ala arabiyyin wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwallah. Allah kuma ya kira a ranar hajjatul wada, koran da annabi ya fatahu Makka, ya karanta mutane: ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Ba ruwan Allah da wai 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 kai kabilar da ka fito. Wallahi duk ko balarabe ne kai ba shi, in ba ka ruwan ka da Allah, to kakka ɗauka Allah yana da alaka da kai. Shi yasa ya ba da example da Abi Lahab, baban annabi ne, da annabi da mahaifinsa babansa ɗaya, amma da annabi ya zo ya kibi, Qur'ani ya sauka ya tsine mai albarka, kuma ga suran nan ana karanta ila yawmil qiyamati dan ka shiga taitayinka. To shine malam yake cewa minha ma yakunu lil qabilati wan nasab, akwai wanda yake kasancewa na kabila da nasaba, ka hali sahibi Musailamatul Kazzab, kaman halin ma'abucin Musailamatul Kazzab, alladhi jaa ilaihi, wanda ya zo wajensa, wa sa'alahu an halihi, ya tambaye shi akan halinsa, fa akhbarahu annahu ya'tihi rajulun fi zulmatin, sai ba shi labari ya ce eh to wani mutum yana zuwa min a cikin duhu. Fa qala qawlatahu al-mashhura, sai ya faɗi maganar sa wacce ta shahara, ya ce ashhadu annaka al-kadzabu, na shaida dai kai makareci ne. Eh, annaka me annaka al-kadhibu, kai makareci ne. Yace na shaida kai makareci ne. Sai ya ce wa anna Muhammadan sadiqun, kuma na shaida eh lalle annabi Muhammad yana da gaskiya. Sai ya ce walakin kadzabu Rabi'a ahabbu ilaina min sadiqu Mudar, sai dai kuma makaryacin kabilan mu ta Rabi'a wallahi ta fi mana soyuwa akan mai gaskiyar da ya fito daga kabilan Mudar. Ma'ana tunda wannan dan kabilar su ne ko makaryaci ne, to gara shi da mai gaskiyar wata kabilan. Kun fahimta yi? To wannan shine babban masifa. Wato ma'ana ko da annabi ƙarya gaskiya yake faɗa, tun da dai ba daga ɓangaren ƙabilar su yake ba, to gara maƙaryacin da ya fito daga ƙabilar su. Sai ya ce fa ya laha min kalimatin, kai abin mamaki ga kalmar da ma asdaqaha min kadhibi, me kai gaskiyarta kuma ta fito daga wajen maƙaryaci. Ya tabbatar da annabi yana da gaskiya, kuma ya ce Musailama maƙaryaci ne, kaga haka ne ko? Amma yanzu asabiya ya ɗibe shi, yana ganin tofa gara maƙaryacin cikinsu da mai gaskiyan wajensu. Wa minha ma yakunu li ghairi dhalika min alwa'il asabiyyat mazmuma, daga ciki akwai wanda ke kasancewa akan wani wannan daga cikin nau'i na asabiya wanda yake abin zargi, allati tamna'u min ittiba'il haqq, wacce take hana bin gaskiya, bal kai ba ma wannan ba, tahmilu ala mu'adatihi wa mudafa'atihi, takan ɗauki mutum wajen tunkuɗe gaskiyar da kuma yin gaba da gaskiya. Wannan yana cikin asabiya. So babu ruwanka, duk wanda iya abu daidai to yana nan a matsayin sanawa na daidai, wanda ba daidai ba yana nan a matsayin sa na wanda ba daidai ba. Wasu sun ce mana kira akan kabilanci, na ce ko alama ba ma kira kan kabilanci. Na ce yanzu in kana maganan Yarbawa ne, a cikin ɗaliban mu akwai Yarbawa, kuma sun sani cewa in suka halatto gurin da muke mu'amala da su, yanzu akwai Boda Lukman ko tun daga Katsina yake tasowa Jibiya, Akwai karatun wata-wata da muke yi. Kullum organization ɗinmu yana cikin mutanen da suke ƙoƙarin ya za a yi ta ci gaba. Kuma bai rabe ne. A cikin ɗaliban Malam Saminaka a Yawuri akwai irin su Sarafa. A nan garin, a cikin ɗaliban markas ɗin nan akwai ɗaliban da suke, amma sun sani cewa mu'amalan mu da su babu wani abu da ke nuna cewa akwai bambanci tsakanin su da mu. Ba ma nuna musu wannan. So duk wanda ke rayuwa a nan ya san haka ake rayuwa da shi. So matsalar ba a nan take ba. A ina matsalar take? A can take. Malaman da suke jin wannan yaren a can su ya kamata ji tsoron Allah. Yadda malamanmu suka karantar a nan abin bai tasiri. Kowace ƙabila tana iya zuwa ta zauna a nan ta rayu ba tare da an tsangwame ta ba. To inda a ce kowane ɓangare an karantar da mutane yadda mutanenmu suka rungumi kowa aka zauna lafiya, da an rungumi mutanenmu za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya? Za a zauna lafiya. So matsalar ƙabilanci ba mu ya kamata a tuhuma ba, wasu ne ya kamata mu tuhuma, kuma suna tuhumar mu. Wannan shine. So ƴan uwa, saboda lokaci kuma akwai saƙonni muhimmai da nake so in abin nan yau. Saƙo na farko da nake so in saki shine akwai wato saƙo na ta'aziyya zuwa ga Honorable Shehu Jai, a madadinsa da madadin 'yan uwansa da iyalansa. Jiya da daddare Allah subhanahu wa ta'ala yawa Honorable Shehu Jai rasuwa bayan dogon lokaci da ya ɗauka yana jinya. Allah ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa ya huta. Jinyar dai Allah maɗaukakin sarki ya sa ta zama masa kafara, Allah ya ɗaga darajarsa da ita duniya da lahira. A wannan shine abu na farko wanda cikakken su kowa ya san Shehu Jan a nan garin. Abu na biyu, Shehu Jan shi ya fara yin Muslim Muslim ticket a Kaduna North, yana ciyama. Mutane ba su san wannan ba. Kuma da ya hau ya yi ƙoƙari wajen kwatanta gaskiya har ga waɗanda ba musulmin ba. Yasa lokacin da ya ɗauko wannan matsalar ya zauna da kan suka ce kada ya yi, ce sai ya yi, tunda dai shi a matsayinsa na shugaba su faɗi menene suke claiming na haƙƙinsu da bai ba su ba. Babu. Su kuma saboda son zuciyarsu suka ce to in kai ba za ka ci zaɓe ba, ya ce ai Allah ne ke da tasiri a ci zaɓe ko a faɗi. Kuma ya ce zai yi, kuma ya yi a wannan lokacin. Abu na uku, akwai masallaci da nake ni ne limamin masallacin, mutane ba su sani ba. Masjidul Imam Husaini da ke can hayin keke, masallacin Juma'a ne. Wani rabul Shaudan shi ya gina masallacin. Ni ne limamin masallacin. Saboda haka ni ba siyasa ta haɗa ni da shi ba, addini ne ya haɗa ni da shi. Lokacin da aka zo za a abin nan ɗin masallacin, mutanen unguwa suka kawo cewa to tunda ya zaɓi ni ne liman, ga wanda su kuma suke ganin a matsayin wanda za a ɗauka a matsayin na'ibi. Ana zuwa sai na ga ɗan uwa ne, Malam Nura Mujahid ne. Sai na ce to ai wannan da ni da shi duk ɗaya ne, ba bambanci. Duk abin da zan iya yi zai iya yi, saboda ina jin cewa a gurin ina da wakilci. Shi dama yana shiga iri yana karantarwa. Na ɗan jijji a farko na ba da sallah, daga nan na yi handling ɗin masallacin a hannunsa. Har yanzu masallacin Juma'a ne. Shehu Jan shi ya gina masallacin. Kun ga in banda munasaba ta zo ba ku taɓa jin wannan a bakina ba. Allah ya ji kansa. Malam Nura Mujahid shine limamin, shi ke gudanar da komai a wannan masallaci. Abu na huɗu, Honorable Shehu Jani yana chairman na abin nan, commissioner for local government. Wallahi kusan kowane dare sai ya ba asibitoci a nan garin ya raba kuɗi lokacin da yana commissioner for local government. Ku je ku tambayi 'yan siyasa, za su faɗa muku. Wallahi Honorable Shehu yana cikin 'yan siyasan da ba su tara kuɗi ba. Kuma ai jana'izar da aka yau, 'yan nuna ta nuna mutanen da suka taru a gurin, ya nuna cewa ya zauna lafiya da mutane, ya taimaki mutane sanda yake da dama. Abu na biyar, Yana da ƙoƙarin cika alƙawari. In ka san shi, kayi mu'amala da shi, in an zo abu, in zai yiwu zai faɗa maka zai yiwu, in ba zai yi ba zai ce maka ba zai yi ba. Kuma 'yan siyasan sun sani, ɗazu wani ke faɗa mu, ya ce in aka zo da abu na son zuciya, ya tun da ka san ƙato ne na gaske, in an gama tattauna sai ya kulle ƙofa ya ce babu uban da ya isa, haka za a yi kuma ta zauna. In kai magana ya bibbige ka. Ka gani? Sana abu na shida, a ƙarshe-ƙarshen gwamnatin mai girma Mukhtar Ramalan Yero, yana cikin mutanen da na san cewa ya yi mu'amala da shi ta tsakani da Allah, mu'amala ta bai ci amanarsa ba. Wallahi duk inda ya ji cewa lokacin mai girma gwamna yana da matsala da wani ɗan siyasa ko malami, ya sani ko bai sani ba, shi ke ɗaukan nauyin ya za a iya gyara tsakaninsu. Shi Honorable Shehu Jani. Cikin shaidu shine abu na bakwai, akwai ɗan uwa Malam Muntaka, yana nan yana zaune a Kabala. Akwai ɗan uwa Malam Umar Hidaya, shine limamin masallacin shi ma a nan da kuma can da ya koma. Wasu abubuwan sun sani, da su muke yin wasu abubuwan nan. Saboda haka muna miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa ga Honorable Shehu Jan. Wannan darasi ne ga 'yan siyasa, duk wanda Allah ya ara masa dama ya taimaki mutane kafin damar da za ta kubuce, ka yi ƙoƙari sanda mutane za su tuna ka ya zamanto da alheri za su tuna ka. Allah ka sa alherin mu ya fi kurakuran mu yawa. Allah ka sa sanda mutane za su tuna mu da alheri za su tuna mu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, a sai maganan akwai ɗan uwa Sheikh Adam ko Dr. Adam Shani. Dr. Adam Shani ɗaya ne daga cikin fastoci wanda yake matsayin rabarin a da ya musulunta. Ya dawo yana da'awa ta musulunci, kuma ana samun adadi na mutane waɗanda suke musulunta ta hannunsa. Mutumin Gombe ne. So yana cikin waɗanda muke mu'amala da shi ta fuskar organization ɗinmu a Sahabatul Kiram, muke taimaka masa akan wasu abubuwa na da'awa. Na sha faɗa nake cewa yadda za a tsara mu aiki a ƙarƙashin organization ɗin ba abu ba ne wanda yake yana da wahala, kuɗin da za a yi aikin shine wahala. Kuma na ce ba daidai ba ne kullum mu zo mu ta ba da labarin tsari a social media. Wani abun ma maƙiyanka kake ba liket, amma su waɗanda ka yi maganan a gaban su kai kabbara za su yi su tashi. In an tashi me za a gani na aiki a ƙasa sai mana wahala. Shi yasa ba komai nake in ba yanzu da munasaba ta zo ma. To ire-iren su muna nan da su. Na taɓa gayyato muku Malam Abubakar Baraji, ya zo nan gurin, ya yi lakca a nan masallacin. So in yanzu matsala za ta zo ta shafi waɗanda suka musulunta, muna da waɗanda za su ɗauki nauyin wannan matsalar, sawa'un cikin gari ko ana buƙatar a je da awa da masu waye za su ba da kuɗin da za a yi haka nan da inda aiki yake. To shine a muna magana da shi, shi ya bani labari, wallahi shi ya bani labari cewa akwai shehun malami Sheikh Isa Taliyawa Gombe, shine mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, ya gina gina mai room and falo guda biyar kenan, ɗakuna guda 10 ko da masallaci, ya ba shi kyauta. Da haka a ƙarƙashin wannan, shi Malam Isa Taliya Gombe, wallahi ba da shi muka yi magana ba, da shi Malam Adam Shani muka yi magana cewa ga alherin da Malam Isa Taliyawa Gombe ya masa, ya gina gida su kutum da masallaci ya ɗauka ya bashi. Da haka al'umma su tattaru su cure tarin tirin addu'o'i a yawa Sheikh Isa Taliyawa Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga wannan an ji labari ne ta wani guri ba ta hannunsa ba. Allah kaɗai ya san watakila irin waɗannan abubuwan da ya yi ta ƙarƙashin ƙasa. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Isa Taliyawa Gombe, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Abinda suka yi na da'awa tun daga farkon sunna wanda yake da wahala har zuwa yanzu, Allah ya karɓa, Allah kuma ka sa ƙarshe ya kyau. Sannan sauran, Allah ya ƙara masa lafiya, sauran shugabanni da Allah ya ba su dama, ko da malamai ne, to su yi ƙoƙari irin wannan abin na alheri su ma su gina ma kansu kafin su bar duniya. Dan babban matsalar sai ga malami sai dai shi ya ce a kawo, amma shi mai uhu.
Allah ya sa mu dace. Saƙunan suna da yawa. Abu na gaba sai maganar da kwanan nan take faruwa. Kun san na faɗa a shekaran jiya na ce yadda kaga ina bin dare ina binciken littafi, haka kuma nake bi me ke faruwa a duniya jiya, inji me ke tafiya ne. Da akwai mai magana, wannan ban saba kiran suna ba, amma zan fito ƙarar zan kira suna yanzu. Akwai mai magana da yawun Tinubu, me sunansa? Femi Fani Kayode ko? To
Shi ne mai magana da yawun shi.
To shi wannan Festo Keyamo ko? Kai Malam Abu ka dai bincika.
Wannan muƙamin da ake faɗa ne ba shi.
To shi wannan Femi Fani Kayode ɗin, kwanan nan ya yi rubutu a handle ɗinsa na Twitter akan mahaifinsu a mahaifinsu Khalifa Baba Ahmad, wanda ya kafa DITV. Wannan marigayi Baba Ahmad, kun san alaƙarsa da Malam Abubakar Gumi da kuma gudunmawa da taimako da ya ba addini. To sai rubutu a handle ɗinsa na Twitter a kan shi da kuma kan familin gaba ɗaya. Kuma akan me yake sukan ɗan takarar da aka tsayar a waccan jam'iyyar ta Labour da aka tsayar da shi a matsayin mataimaki? Wai yana cewa, wai ya ce wai idan sun samu dama za su hana maɗigo da luwaɗi. To wai da wannan dalilin yake suka shi, dan me zai faɗa a wajen kamfen ya ce in sun samu dama za su hana maɗigo da luwaɗi? To a ƙarƙashi shine yake faɗar maganganu kamar haka. Na farko, a abin da ya rubuta a kan zuriyar gidan marigayi Baba Ahmad, wato su ne kamar haka. Gidan su Dakta a marigayi Baba Ahmad, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya ƙunshi akwai Dakta Hakim a yanzu, sannan akwai sakatare, akwai sanata da aka taɓa yi a gidan, shine abu na huɗu. Sannan akwai Khalifa Baba Ahmad, wanda shi ya kafa DITV Alheri Radio. Sannan abu na shida, akwai babban ɗan jarida Mahmud Baba Ahmad, wanda yake aiki da Liberty TV, wanda filin fatawa da nake yi na ranar Alhamis da ake sawa a maimaita ranar Juma'a, shi ya creating ɗin wannan filin fatawa. Sannan akwai Dr. Nafi Baba Ahmad, shine sakatare janar na Supreme Council for Sharia in Nigeria a gidan. Sannan sai kuma babban lauya ne. Sannan akwai kuma wato shi sakatare janar na ƙungiyar dattawan Arewa, shi wannan Dr. Hakim Baba Ahmad. To wa'annan mutanen da suka fito, in ka lura cewa za ka fahimci cewa family ne da yake da asali, sannan family ne da a gwamnatance da sun kasan babban gida ne ko. To me yake faɗa? Abin da ya kalle su saboda wannan matsalar da yake cewa kallon mahaifinsu yake ce musu wayannan 'ya'yan almajiran da mahaifinsu ya tsallako daga Mauritania ya shigo Najeriya. So idan irin wannan gidan wani na iya kallonsa daga wancan yankin da yake da asali, sai ka duba ka gani, kai gidanku irin gidansu ne ma tukunna. Don irin wancan gidan wani na iya kallonsa yana masa kallon 'ya'yan almajirai sun tsallako daga Mauritania, ya kamata a tattara su a mayar da su inda suka fito. To ka ko rigan ka san akwai matsala. Abin da ya amfani da shi da Turanci, ya amfani da kalman creature, haka ya ce musu. Wato ba shi ba ne halittun da saboda ba su da muhimmanci ko cikakken sunansu ma ba a sani ba, haka fi amfani da shi ba. So kuma haka ne wasu sai su je su ɗauko son zuciya su kawo su ce mana dole Sai an yi. Wannan yana daga ciki. Saboda haka kai ka faɗa, amma dai ina ganin ka sake dubawa ko yana bincike ne.
Mai magana da yawun. Shi ya taɓa zama mai magana da yawun.
Eh, an fahimta yi. Sannan sai magana ta ƙarshe, saƙon bai ƙare ba amma zan taƙaita. Akwai wata 'yar uwa, Hajiya Aisha, tana cikin bayan Allah masu ƙoƙari wajen abin da ya shafi harkar addini, tana neman wata kujera. Sannan kuma akwai 'yarta ta gama karatun lauya, tana neman addu'a gurin 'yan uwa musulmi akan Allah ya ba 'yar miji na gari. Da haka sai a saka ta cikin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mata bukatunta, matsayin da take nema Allah ya sa ya zama alheri gare ta da kuma al'ummar musulmi. Allah kuma ya tabbatar mata da abin da take nema don tsarkin sunayensa. Magana ta ƙarshe wacce da ita zan rufe, wannan saƙo ne zuwa ga Sa'idu Mai Kwano wa man kana ala shakilatihi, wanda suka zo suka ɓoye bayan da sunan da'awa salafiya. Su manufarsu shine duk ɓannar da za ta faru a ƙasa, mu ba mu yadda da
Ka ce za ka sa ASD addu'a.
Duk ɓannar da za ta faru a ƙasa, duk ɓannar da za ta faru a ƙasa shine kar a yi magana a kanta. Mu ba mu yadda da duk wani malami da zai hau bari ya zagi wani shugaba ba ko ya ci mutuncinsa, ba ma goyon bayan wannan. Amma mu faɗi abin da ke faruwa a ƙasa da siga ta nasiha da cin mutunci, wannan zami ta wani su Sa'idu Mai Kwano, duk ɓannar da za ta faru a ƙasa, in ka fito kai magana, to ka zama bakawariji, ka saba wa manhajin magabata, kai ba Ahlus sunna ba ne, sai dan bid'a ne a wajen su. To kwanan nan sai ya zo ya huɗu ba a da wannan ƙadiyyar ta faru. Da ya zo ya huɗu ba, sai ya kawo abubuwa kamar haka. Da ya kawo abubuwa kamar haka, to shine zan yi summarizing ɗin abin ne. Na farko na tambaye shi, na ce masa ɗaukar makamai da 'yan bindiga suka yi a jihar Zamfara, da yake so ya ɗora alhakin abin akan malaman addini, ya nuna wancan zagin da yaron ya yi malaman addini suka koya mai. Da Allah ya faɗa mana 'yan bindigar Zamfara suwa suka koya musu. Da yake nan ku Sunday Igboho, ta'addancin dai a kudancin Najeriya da kashe mutane, wani malamin addini ne ya koya mai? Na uku, na da Kano, ƙungiyar ta'addanci da ya kafa, wanda har yanzu da nake magana, ko yau ɗin nan wanda ke bibiyar social media ya san an kashe mutanen mu a yankin. Ya faɗi wani malamin addini ne koya ma Nnamdi Kanu wannan ta'addancin. Na huɗu, zanga-zangar EndSARS da aka yi a Najeriya, da kun san ɓannar da ta yi, Allah ma ya ce baka arewacin Najeriya ba a ɗauka ba. Ya faɗi wani malamin addini ne ya koya musu wannan zanga-zangar. Na biyar, dabar siyasa da ake yi da shan ƙwayoyi. Ya faɗi malaman addini ne suka koyar da dabar siyasa da ba matasa ƙwayoyi suna sha da makami a sassare mutane a harkar siyasa. Na shida, shigo da ƙwayoyi da ake. Ba yana daga cikin kwanan nan daga wani sarki a Katsina yana maganan cewa 95 cikin ɓannar da ke faruwa a ƙasar na akwai gudunmawar ƙwaya, ya ce kuma har manyan suna ɗiba. Haka ya faɗa. To a tambayi Sa'idu Mai Kwano, wannan shigo da ƙwayar malaman addini suka koya mutane a shigo da ƙwaya? Na ainihin wato bakwai, shi kansa ya koyar da yara zagin mutane. Duk wani malami da kaga wani yaro mai mutunci ya miƙi ya zage shi da sunan salafiya, to ɗalibansu ne suke yin wannan. Eh, ka zo kana maganan wai ana cin mutuncin manya, a gurinka malamin addini ba babba ba ne sai sanda ya samu shugabanci. Ɗan iskan gari ko mara mutunci inda yana da shugabanci, to a gurinka mai mutunci ne, bai kamata a zage shi ba. Mu ba mu ce kowa a zage shi ba, dan Annabi ya ce sibabul muslimi ko to, amma waye ya koyar da zagin malamai a social media? Ba ɗaliban ku ba ne ke? Sannan na takwas, su kansu 'yan siyasa, zagin da suke wa junansu.
Ai a jihar da kake a Zamfara ana samun matsala, kaga wannan shugaba ne yana da makami, wannan ma shugaba ne yana da makami, wannan ya dura ma wannan ashar, wannan ya dura ma wannan ashar. Waye ya koya musu wannan? Shi ma malaman addini ne suka koya musu? Eh, shi ma malaman addini ne suka koya musu. Ai kun ji abin da ya faru tsakanin wani yaro a jihar Neja da wani sanata Ibrahim Musa. Shi ya kira yaron kuma shi ya fara zagi, daga ƙarshe aka bige da me? Ku tambayi Sa'idu Mai Kwano, waye ya koya musu? Sana abu na ainihin wato na tara, idan shugaba ya zagi, idan mabiye zagi shine haramun ne. Shugaba ya fito a rediyo shi ya dura a shari'a ko a TV, shi ya halatta? Kun fahimta? A tambayi Mai Kwano. Na 10, kwanan nan na faɗa ɗazu, na ce kowa ya ji yadda wani ɗan majalisa a Kano ana ce masa Ado Doguwa ya fito na Alasan Ado Doguwa ya ce ko ka zaɓi jam'iyyarsu ko ya kutuntumo a shari'a ko to ku tambayi Sa'idu Mai Kwano, shi wannan da yake shugaba ne yana kan kujera, a tambaye ka ka ba da amsa, malaman addini ne suka koya mai? Saboda maƙiyin Allah ne kai, duk ƙiyayyarka ta ƙare akan malaman addini. Saboda yanzu kana da ganin cewa in ka samu dama akwai malaman da saboda bakar hassada kana jin haushinsu, kana iya funtin ka ce a kashe wane da wane da wane. Shi yasa duk matsalar ƙasar nan kake ganin kamar tushen ta malamai ne, kuma da sunan wai salafiya ba. Sannan a tambaye shi kwanan nan Hadi Salaka da ya zo ya ce suna da kuɗi, suna da abinci, ko a zaɓe su ko ai kaza, a gurinka wannan daidai ne? Sannan idan wannan abin ya haifar da ta'addanci, shi wannan kalaman da malaman addini suka koya mai. Na ƙarshe, na sa wa kaina a matsayin ibada ga Allah, duk wata huɗuba da yanzu in dai ya taɓa mutuncin wasu irin wannan taɓawa, na ce wallahi da ya gama a turo min huɗubar, ni kuma sai na hau ta kansa. Ai na taɓa cewa sai na ɓalle mai wuya, ɗaliban hankalin wasu ya tashi. Ina nufin ɓalle wuya na karatu, sai na ɓalle mai wuya wallahi. Saboda haka da zaran ya huɗu baran juma'a, inda ya je karatu ba ruwana da shi. Amma irin wannan son zuciyar da wannan rashin mutuncin da ya gama, ko bayan juma'a da isha'i ko kuma da asuba washe gari ranar Asabar, wallahi sai na bi ta kanshi. Kuma wannan na ɗauka zan yi a matsayin ibada. Wani ya ce aka maka lawa rigingimin nan fa da ka ɗibo suna da yana ce Allah ya ba mu wuyan ɗauka kawai, shikenan kawai. Na ce ni yanzu nauyi ba gudun sa nake ba, duk rigima da ta zo cewa nake kawai Allah ya ba mu ikon ɗauka kawai, shikenan. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik. Sai magana ta ƙarshe, akwai a wannan bawan Allah, a kun san muhimmancin sa a garin nan, shine Alhaji Sani Dauda. Alhaji Sani Dauda yana buƙatar addu'a a gurinmu AASD. Ba wai a'a ba shi da lafiya ba ne ranga-ranga, a'a kun san dama idan shekaru ya jawo wani lokaci za a yi wa mutum aiki, to yana buƙatar addu'a. To lala muna kira ga duk wanda saƙonmu zai kai masa, mabiyin wannan makaranta a da yake a duniya, ya taimaki Alhaji Sani Dauda. Allahn da ASD ya jarraba Annabi Ayuba da rashin lafiya ya bashi lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Haka nan Hajiya Aisha dan Inno, ita ma nan tana buƙatar addu'a, Allah ya bata lafiya ita ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.